Kotu ta ba da umarnin kamo Ado Isa Gwanja, musamman ma a wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Tuni dai kotu ta ba da umarnin kamo Ado Isa Gwanja, inda ake zargin sa tun bayan ƙarar da wato majalisar malamai ta kai shi ƙara. Wato majalisar malamai dai ta Kano ta kai Ado Isa Gwanja ne ƙara bisa dalili kamar haka, inda take zargin shi da cewa ya yi wata waƙa wadda ka iya ɓata tarbiyya. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa wato ita hukumar malamai ta kai shi ƙara. Tuni dai wannan kotu ta saurari wannan ƙara, inda ta ba da umarnin a kamo Ado Isa Gwanja. Ado Isa Gwanja dai tun 2022 wato ya fara fuskantar ƙalubale tun bayan da ake ganin cewa ya buga wasu waƙoƙi waɗanda ake zargin cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda za su iya ɓata tarbiyya. Wannan dai waƙa dai da ake zargin Ado Isa Gwanja da ita a wannan lokaci ita ce waƙar da aka yi ma laƙabi da suna War. Wannan dai waƙa ta War ita ce ta jawo ma Ado Isa Gwanja matsala. Tuni dai kotu ta ba da umarnin a nemo Ado Isa Gwanja a duk inda yake. Wannan na zuwa ne tun bayan da aka saurari ƙara, tun da a wancan lokacin ma da an ba da umarnin a kamo Ado Isa Gwanja, to amma sai ya garzaya babbar kotu da ke Kano, wadda ita ce ya samo takardar da ta ba da damar cewa kada a kama Ado Isa Gwanja. To amma sai dai a wannan karan ita ce ta ba da umarnin kuma a kamo Ado Isa Gwanjan, wanda har yanzu ba a san inda Ado Isa Gwanja ya nufa ba. Wannan waƙa dai ta War ta jawo ma Ado Isa Gwanja matsala, inda kuma ake ganin cewa ta jawo ma Ado Isa Gwanja suna. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake kallon cewa idan har ta tabbata cewa ana gyara a Kano, to akwai abubuwa da dama da ake ganin za a samu gyara a gare su. To amma sai dai akan wannan lokaci ba hukumar Hisba ba ce ta kunno ma Ado Isa Gwanja wuta. Wannan dai karan dai wato hukuma ce wadda ake zargi cewa Ado Isa Gwanja na ɗaya daga cikin mutanen da ake kallo, musamman ma a jihar Kano, wanda idan har suka isar da saƙo na waƙa yakan je inda ba a taɓa tunani ba. Shi yasa ake kallon cewa akwai tarin matsaloli idan har aka ci gaba da barin Ado Isa Gwanja yana ci gaba da buga irin waɗannan waƙoƙi. Shi yasa yanzu aka ba da umarnin a kamo Ado Isa Gwanja a duk inda yake. To amma sai dai har zuwa yanzu wajejen haɗa wannan rahoto ba a samu inda Ado Isa Gwanja yake ba. Shi yasa ake kallon cewa yanzu dai an ba da wanted, za a nemo Ado Isa Gwanja a duk inda yake. Wannan na zuwa ne wajen ƙoƙarin da ake ganin cewa na yin ƙoƙarin gyare-gyare da ake so a yi a Kano. A Kano dai na ɗaya daga cikin jelar Hausa, musamman ma a arewacin Najeriya, wanda ake tunƙaho da ita a Afirka. Kuma ana ganin cewa wato jihar Kano na ɗaya daga cikin cibiyar malamai, wato inda ake ganin cewa wato cibiyar musulunci. Shi yasa ake kallon cewa bai kamata a ci gaba da barin baɗala tana yayi yadda take so, musamman ma a jihar Kano ba. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata a yanke hukunci, a ɗauki hukunci, a ɗauki matakan da suka dace. Ana dai ganin cewa wato wanda aka fi sani da Malam Aminu Daurawa na ɗaya daga cikin wanda yake ƙoƙari yake ba da gudunmawa wajejen kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli da suke faruwa, musamman ma a jihar Kano. To sai dai ana ganin cewa ana samun tsaiko daga wasu ɓangarorin, domin kuwa wasu na ɗaure ma wasu gindi waɗanda suke ganin cewa suna da hannu da shuni da kuma waɗanda suke cikin gwamnati. Shi yasa wani kira da wato Malam Aminu Daurawa ya ce don Allah idan suna aikin su kada gwamnati ta shigar musu ko kuma masu hannu da shuni su sa ido domin a ɗauki matakan da suka dace, sannan a yi hukunci ga waɗanda suka yi laifuffuka, waɗanda ake ganin cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da ake yunƙurin a kawo gyara. To amma sai dai wasu ba haka ba, wanda tuni aka ɗauko Murja Ibrahim Kunya, inda aka je dandana aka samu belinta, wanda abin ya ba mutane mamaki sosai. To amma dai abin jira a gani, musamman ma a wannan lokaci, shin ko za a ɗauki matakan da za a kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli.